'Ya'yan kankana abubuwa ne waɗanda suke ɗauke da manya-manyan sinadarai waɗanda suke da tasiri ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin sinadaran da suke da shi, suna da sinadarin calcium, suna da sinadarin potassium, suna da iron a cikinsu. Don haka waɗannan abubuwa suna da matuƙar tasiri wajen kawar da matsala wacce take da alaƙa da fitsari, kamar abin da ya danganci matsalar ƙoda. Idan ya kasance ana wato yin garinsu, mutum yana tafasawa ana sa zuma a ciki, yana kawar da matsala kamar irin ta kumburin ƙoda, irin tsakuwar ƙoda da kuma rashin fitar fitsari da sauri. Akwai mutumin da za ka ga ya je ya tsuguna yana fitsari, amma fitsarin nan yana yi yana delaying, baya fita gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, idan ana amfani da ainihin garin 'ya'yan kankana, yana flushing na marar mutum, ya zama an samu cikakken abin da ake so na lafiya da yardar Allah. Sai abu na huɗu na ƙarshe, wato ƙwallayen gwanda. Ƙwallayen gwanda su ma suna da matuƙar amfani da suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Ɗaya daga cikin irin amfanin da yake da shi shine yana kawar da matsalar ciwon ƙafa ko amosani. Yanda ake yi shine in aka samo su waɗannan baƙaƙen 'ya'yayen na gwanda, sai a ainihin wato shanya su bushe, sannan sai a daka. In aka daka, sai a samu jar kanwa. Yanda ake misaltawa shine in aka sa ainihin 'ya'yan gwanda yawansu ya kai cokali 2, sai a samu garin jar kanwa misalin rabin cokali, sai a haɗa da waɗannan 'ya'ya a cakuɗa, sai kuma a ɗiba a kwaɓa ko da ɗanyen man shanu ko da man kaɗanya ko kuma wani kalar mai wanda yake mai ruwa a cikinsa kamar cream ko lotion, banda wato vaseline mai maiƙo kenan. In aka kwaɓa da shi, sai a bawa mai fama da matsalar ciwon ƙafa ya riƙa shafawa, ko da sanyi ne ya riƙe wa mutum ƙafa, ko matsalar cin ruwa wanda yake fitowa tsakanin yatsa da yatsa na mutum, ko kuma wato buguwa. In Allah ya yarda, in ana shafa wannan mai, ana samun sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Don haka kun ga wannan magani shine ake cewa magani a gonar yaro. Idan mutum ya saurari waɗannan bayanai, to insha Allahu ya daina zubar da waɗannan abubuwa waɗanda ake zubarwa. Sabida haka zan ɗan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. A kullum a koyaushe ni ne naku Kabir Ishaq Ya Sayyadi na shirin Taskar Gidan Magani Herbal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.